إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, abinda khutba ke tattaunawa a wannan juma'a wadda ita ce 4 ga watan 1 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, ma'ana sabuwar shekara kenan, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 na shekara ta 2021 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ana tattaunawa akan nazari akan sabuwar shekara da kuma muhimmancin shi wannan wata da muke ciki na Al-Muharram. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sanya dare da rana suna masu maye wa juna domin ya zama aya ga wanda ke sanya ya yi tunani ko kuma ya gode ma Allah maɗaukin sarki akan wannan gagarumar ni'ima. Muna shaida cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci bauta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzansa. Bayan haka, ya ku musulmi, ku yi lura dangane da abin da ke cikin wannan rayuwa ta duniya na daga abubuwan lura da kuma wa'azuzzuka wanda a koyaushe musulmi yana fa'idantuwa da ire-iren waɗannan abubuwa. Kuma ku tuna cewa wannan juma'ar ita ce juma'a ta farko a cikin wannan shekarar ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443 daga Makka zuwa Madina. Shekarar bara ta riga ta tafi, kuma har abada ba za ta dawo ba. Abinda mutum ya aikata na alkhairi an rubuta masa a matsayin alkhairi, wanda ya na sharri shi ma an rubuta masa. Allah ya ba mu ikon tuba. Saboda haka ne Alƙur'ani yake umarnin musulmai a koyaushe cewa mu ɗauki darasi kuma mu wa'azantu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku lura, ya kuma abuta basira. Kuma mu sani cewa lallai shuɗewar dare da rana wata babbar makaranta ce wadda mutane ke koyon abubuwa da yawa a ciki, kuma suke halarta ko kuma ganin abubuwa na ban mamaki da al'ajabi da abubuwan da ke faruwa daban-daban, wasu masu faranta zuciya, wasu masu kawo ɓacin rai, ta yadda yake a sanadiyan dare da rana da ke gudana za ka ga cewa wani maɗaukaki ne Allah maɗaukin sarki ya saukar da shi, wani kuma ƙasa yake Allah maɗaukin sarki ya ɗaga shi, wani bai da lafiya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya, wani kuma lafiyayye ne Allah maɗaukin sarki ya sa shi yana ciwo. Sannan har yanzu cikin shuɗewan dare da rana, cikin abubuwan al'ajabin da muke gani, muna ganin lokacin da muna ganin mutum mawadaci ya koma talaka bai da komai, sa'an nan kuma wanda yake baya da komai duka yau da gobe duk ta nuna mana ya zo ya samu, shine kuma mai faɗa aji. Duka wannan wa'azuzzuka ne gare mu gabaki ɗaya. Kuma ta hanyar shuɗewan dare da rana muke ganin da yawa daga cikinmu suke mutuwa, sa'an nan kuma ana haihuwa wasu sababbi. Haka abubuwan dai suke ta gudana. To da dai sauran ire-iren waɗannan abubuwa na lura waɗanda yake kullum ana buƙatar musulmi ya ɗauki izina daga gare su. Shi ya sanya Allah maɗaukin sarki yake cewa lalle a cikin wannan akwai abin lura, amma ga mutane masu basira. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin manya-manyan abin lura wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da shi ba a duniya, hijiran Annabi Rahma Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Saboda sanadiyar wannan hijiran ne Allah maɗaukin sarki ya raba tsakanin ƙarya da gaskiya, kafirci da imani, kuma ita ce sanadiyan assasa daula ta musulunci a ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a yau, ‘yan uwa musulmi, ga mu cikin watan farko na sabuwar shekara.
Ta hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443. Wannan wata kuma shine watan Allah da ake kira da suna Al-Muharram. Wata ne mai girma kuma mai albarka, wata ne mai falolili masu yawa, kuma yana ɗaya daga cikin watannin nan guda huɗu masu alfarma, wanda a kansu ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Tauba cewa lallai adadin watanni a wajen Allah maɗaukin sarki guda 12 ne tun ranar da aka halicci ya halicci sammai da ƙasa. Daga cikinsu akwai guda huɗu masu alfarma. Allah ce wannan shine addini tsayayye, don haka nan kar ku zalunci kawunanku a cikinsu. Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, Allah ya dada shi da mahaifinsa, yake cewa ma'anar faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce kar ku zalunci kawunanku a cikinsu shine ai cikinsu ga baki ɗaya, ma'ana cikinsu 12n. Sa'an nan kuma sai ya keɓe waɗannan guda hudun, ya sanya su alfarmansu tana da girma, kuma ya sanya cewa aikata zunubi a cikinsu yana da girman gaske. Sa'an nan aiki na ƙwarai yana da lada mai girma. Daga cikinsu akwai wannan wata na Almuharram. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin falalan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance wannan wata na Almuharram da shi, da ya sanya shi shine mafifici hatta daga cikin guda hudun masu alfarma. Babban malamin musulunci Ibn Rajab yake cewa malamai sun yi saɓani cewa wanne ne daga cikin watannin nan guda huɗu masu alfarma ya fi daraja, ya fi ɗaukaka. Alhassan yake cewa da kuma wasu daga cikin malaman shine cewa mafifici shine watan Allah da ake kira da suna Al-Muharram. Wahab bin Jarir ya ruwaito daga Hassan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe sabon shekara da wata mai alfarma, ma'ana shine Al-Muharram, kuma ya rufe shekara da wata mai alfarma, shine watan Zulhijja. Saboda haka babu wani wata a cikin shekara in ka cire watan Ramadan wanda ya fi daraja ko girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da shi wannan wata na Al-Muharram da muke cikinsa. Yana daga cikin abubuwan da suke na falala da aka keɓance wannan wata da shi shine cewa ana son yawaita azumin nafila a cikin wannan wata, saboda abinda Imam Muslim ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle mafificin azumi bayan azumin Ramadan shine azumin da bawaye a cikin watan Allah wanda ake kira Al-Muharram. Al-Imam An-Nawawi, Allah madaukin sarki ya rahamshe shi, ya faɗa a cikin sharhin sana Sahihi Muslim yake cewa da aka ce shaharullah, ma'ana watan Allah, to wannan jingina shi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da aka yi, wato jinginawa ce ta girmamawa. Sauran watannin ma na Allah ne, amma me ya sanya aka ce shi Muharram watan Allah ne? Kamar yadda ake cewa ɗakin Allah, ma'ana Baitullah, ko naqatullah, taguwar Ubangiji, da abin da ya kama da haka. To wannan yana nuna sharaf, wato ɗaukaka da falalan shi wannan wata da kuma girmansa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin falalansa abinda Abu Huraira, Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi, ya ruwaito cewa wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin wace sallah ce ta yi falala bayan sallar farilla ya manzon Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, sallan da zaka tashi a cikin dare kayi ita ce sallan da take falala. Sa'an nan sai ce, to wani azumi ne ya yi falala bayan azumin Ramadan? Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, yin azumi a cikin watan Allah wanda kuke kira da suna Al-Muharram. Ya ku musulmi, yana daga cikin girman falalan shi wannan wata, a cikinsa akwai wato ranar Ashura, wanda ana son yin azumi a cikinsa, kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa ladansa yana kankare ma mutum azumin zunubi na shekaran da ta gabata. Allah ya ba mu iko, Allah kankare mana zunubanmu. Sa'an nan a cikinsa ne kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki gaskiya akan ƙarya, ta yadda yake tseratar da Musa alaihi salatu wassalam manzansa da shi da mutanensa, sa'an nan ya halakar da Fir'auna da mutanensa. Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukin sarki ya da su da shi da mahaifinsa, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai ya iske Yahudawa suna azumin Ranar Ashura. Sai ya tambaye su ya ce, me ya sanya kuke wa azumin wannan rana? Sai suka ce, wato wannan rana ce mai girma wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tserar da Musa alaihi salatu wasalam da mutanensa, sa'an nan ya halaka Fir'auna da mutanensa. Saboda haka shi kansa Musa ya azumce shi a matsayin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai banzan Allah sallallahu alaihi ya ce, to mu ne mafi cancanta da Musa fiye da su. Saboda haka nan ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya azumci Ashura, ma'ana 10 ga Muharram. Sannan aka bashi labarin cewa ai wato rana ce da Yahudawa da Nasara suke girmamawa. Sai ce, to idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 9. Saboda haka yake a matsayin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, ko mutum bai yi wasu kwanaki a cikin Muharram ba, ya ƙoƙari ya ga cewa ya yi azumin 9 da 10 ga shi watan Muharram. Ya ku musulmai, amma wato taya juna murna dangane da shigowar shekara sabuwa ta musulunci wanda ya yawaita a wannan zamani, to malamai waɗannan zamanin nan sun yi magana dangane da hukuncinsa. Daga cikinsu akwai babban malami, Allah ya rahamshe shi, a Sheikh Salih bin Uthaymin, wanda yake cewa ban san wani abu da ya zo daga magabata ba cewa suna yi ma juna murnar sabon shekara, ma'ana ba su saba yin haka nan ba. Haka ma balma ita shi Muharram ba a ma ɗauke shi aka ɗaura shi a matsayin watan farko na shekarar musulunci ba sai bayan wucewar manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin khalifancin Umar radiyallahu anhu, domin ya zama cewa an samu tarihi na ranakun faruwan abubuwa da kuma sauransu. Ya ku bayan Allah, ku ƙara ku daɗa akan ayyukan da kuka sance kuna aikatawa a shekaran da ta wuce na alkhairi. Duk abin da ka san kana yi na alkhairi, ka yawaita kuma ka daɗa a kansa. Sannan kuma ku buɗe wannan shekara sabuwa ta hanyar tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akan ayyuka na zunubi waɗanda suka gabata da gare mu na wancan shekara. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ku koma zuwa ga Ubangijinku, sa'annan ku miƙa wuya zuwa gare shi kafin wata azaba ta zo muku, kafin azaba ta zo muku a auke, alhali wato ba za a taimake ku ba. Sa'annan ku bi mafi kyawun abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku kafin wato wata azaba ta zo muku a auke, alhali ba ku sani ba. Allah kare mu daga azabansa. Sa'annan mu yi koyi da manzonmu sallallahu alaihi wasallam, mu zama masu hijira na haƙiƙa, mu yi hijira mu ƙaura daga kafirci zuwa imani, mu yi hijira daga laifuka da sabo zuwa ga tuba da ɗa'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu yi hijira daga ayyuka na bid'a zuwa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan mu ƙaura daga aikata ko cin ko mu'amala da abin da yake haram zuwa ga abin da yake halal. Domin abin da ake ce ma hijira bai taƙaita akan cewa mutum ya bar wani gari zuwa wani gari ba. A'a, hijira ma mutum ya ƙaurace ma ayyuka ta zunubi yana daga cikin manya-manyan nau'o'in wato abin nan hijira. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai shi musulmi shine wanda sauran musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Ma'ana baya maganganu waɗanda yake za ya ɓata su, ko kuma ya ɗauki hannunsa ko ya doke su ko ya masu wani abun da zai wato cutar da su ta hanyar hannunsa. Ya ce kuma mai hijira bana muhajiri shine wanda ya ƙaurace ma ko ya nisanci duk abin da Allah maɗaukin sarki ya hana shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Ya ku bayan Allah, mu yawaita yin addu'a ga kawunan mu, mu yawaita addu'a ga wannan ƙasa tamu na cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu alkhairai, ya kare mu daga dukkan sharruka, kuma kada mu karaya a dangane da abin da muke gani na ƙalubale na tsaro da muke gani da ƙalubale na tattalin arziki. Mu sani cewa Allah maɗaukin sarki yana jin addu'o'inmu, yana ganin halin da muke ciki, mai tausayi ne, mai rahama ga masoyansa, kuma mai rahama ga muminai, kuma yana da iko akan yin komai. Allah maɗaukin sarki ya canza mana wannan yanayi da muke ciki na ƙunci na zulumi zuwa ga aminci da yalwa. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana gabaki ɗaya.